Ga yana an sha ruwa, an dawo turmi na biyu tsakanin Dogon Dage. Ta faru ta ƙare. Dogon Ɗan Ali ya ƙara faɗuwa a hannun Dogon Dage. Ba ni magana.
Na ga da Allah jama'a ba sa ba, to kuma ka daga ta yan ka ba waƙa in kai kisa ya da abin da ana kira kawai ba sa abin da za a faɗi ba. Don Allah ne yaro cin shi, don Allah ne yaro cin shi yaro, don Allah wuta wuta zo ne mai tila nan na ce wuta wuta ya ƙirga maka shi ka nuna dan kuma ba ga ta banza zo wuta wuta da hannu da hannu da
Hello?
Ina na sanya taho na saka ya koshi wancan ƙarya banza ce. Kai taho kanka, kai ma na san kai yaƙi, wancan ƙarya banza ce. Shege eh kai yawa na sanya an yi sabon duniya sabon gaba. Kai kai Allah musamman ga masu yana da shi da ɗan da haka ya sanda kai sai na san su kai wai Allah kai kuma da ya kai ne mai kwari ba shi kai da ranar shagon bage da na muka da kai hauta wuta mai zama ya fara ba shi wani ta kai da yau wuta wuta la ila wannan ba kashi babu Allah ba ke ba ba za mu ke ba gidan ba za mu zuwa sai an ba a shagon kira kuɗi 2,000 ba sai da ba ba sai da ba ba sai da ba.
Kamar yadda kuke gani, Shagon Buhari da ya dawo arewa daga Gurmaɗa, inda Alhaji Aminu ta ce ba za a mai kiɗa ba sai an ba da kuɗi. Ga arewatawa nan, kowa na kawo gudunmuwarsa domin haɗa kuɗin da za a yi masa kiɗa. Shi Shagon Buhari daga Shagon Buhari zuwa Bahagon Alhassan, ga kuɗi na an ba da wanda za a yi masa waƙa ta komawa arewa. A gaskiya ne Shagon Kosi, ga dai kudan gaban sun taru, ga Dogon Dage, ga Gema, ga Shagon Kosi, Gema, ga Shagon Gema.
Ga damben nan an saka tsakanin 'Yar Mage Bahagon Ebola da Bahagon Bahagon 'Yan Sanda. 'Yar Mage Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu shine mai farar hula a kai. Bahagon Bahagon 'Yan Sanda shine mai bakin wando, mai safa da ja ga kafa daga ɓangaren Jamus. Ga damben nan an taka inda ake fafata a gidan damben jihar Katsina. Duk da wannan dambe an yi ta ba da daɗewa ba, amma ba ta gwani ba sakamakon rauni da aka samu. Ba a sake wannan damben ba sai yau wannan damben ta sake haɗawa. To ga damben nan an taka dai, amma har yanzu ba wani wanda ya kai farmaki, kowa ya tsare gidansa.
Sannan duk wanda muka kama yana aza mana dambe, idan mun yi dambe za mu ƙarasa a wurin sarkin yamma, sai biya mu tara ₦100,000, saboda akwai jami'ai da aka saka mu da mamma mu ba za mu saki a yau ba. Sannan kuma mun daina live, nan za a zuwa gari da mu daina live. Wannan nan da ba mu ɗora shi sai ranar Talata. Yawa, sannan kuma mun daina live, babu live, ana ake dambe. In kuma muka kama kana samun da dambe da gurin, babu gurin ɗin da babu ciki, za mu yi ƙarar ka wani sarki yamma kana ɓata mana aiki. Wani Allah na sai na nan na ba labari. La ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Aibo, aibo, wannan kai, aibo na aiki.
Bahagon Bahagon 'Yan Sanda, 'Yar Mage, Bahagon Ebola. Wannan dambe tana neman ɗaukar lauya, inda kowa ke farmaka kowa, amma har yanzu ba wani kwakwaran doki wanda wani ya wanda za a ce ya kama sa. Ga Ashafa nan da Alhaji Aminu Nasta ɗan ƙauye suna cashewa a waƙa Bahagon da Batarawa.
'Yan Mage, inda aka je aka sha ruwa aka dawo fafata a kan 'Yan Mage da Bagon 'Yan Sanda.